Rashin mutuncin TikTok ya fi kimarsa yawa, ya fi darajarsa yawa. Domin kafin ka ga abin alakishe mu, ka samu abin Allah wadai ya fi 50 kafin ka samu guda ɗaya. Ki ga mace ta zama namiji, ki ga zagin da in duk mutumin da ya samu tarbiyya ba zai ba, haka zaki ta gani gashi yana ta faruwa a TikTok, kowa ya sani ai. Bayan magana dan ni na furta a'a, din kana hawa TikTok ka san akwai wannan. Kuma ko ka ce babu ƙarya kake, ka san akwai. In kuma kana tunanin magana ta kana wasu wasi akai kai ma baka sani ba a matsayin ka na dan TikTokers, to je ka wajen mamanka ko in ce ka je wajen umma ka kura bolin ɗin wayar ka tas ka kamo TikTok na minti 10 kar ka sauka da duk bidiyon da ka shiga, wallahi ba za ka iya ba. A sunana Nura Tahir, amma nakan yi amfani da Yaya Nura a kafafen sadarwa kamar irin su Facebook, TikTok har ma Twitter. To ni kuma ɗan asalin garin Kano ne, an haifi ni a nan yankin Goron Dutse cikin unguwar Ƙofar Waika. A nan kuma ne karatu na ma ce sara dai duka zuwa yanzu, amma halin yanzu na ajiye karatun, kasuwa kawai ake.
Fa ita kuwa wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Hassana Gambo, yar asalin jihar Kano ce mai shekaru 17 rak a duniya, inda ta yi gadon wanzanci tun daga kakannin kakanninta, ta kuma zaɓi ɓangaren yi wa yara maza kaciya, ta kuma ƙware tsaf take giggille su, aƙalla ba ƙasar ba ma a cikin shekara ɗayan nan da ta gabata ana da yaƙinin ta yi wa yara maza kaciya har guda 80.
To abin da ya ji hankali na na fara TikTok shine kamar yadda na ga na fahimci cewa shi TikTok yakan isar da saƙo kawai kana idan ka yi ka ɗora zai ta tafiya ne, ba sai ka zo ka sa wannan ya maka reposting ba ko kuma wancan ya zo ka ce ya je ya maka sharing, a'a kawai idan ka sa zai iya zuwa inda baka taɓa tunani ba. Wannan dalilin ne yasa kawai na shigo shi, saboda in na yi abu in ga duniya ta kalla, saboda dama na daɗe ina so idan na yi abun ya za a yi dinga zuwa ga al'umma. To duk dai ina ta ƙoƙari amma sai na ga abun ba haka yake ba gaskiya. To amma cikin sauƙi sai ga TikTok ya zo. To tunda TikTok ya zo bari in fara. To da na fara ɗin kuma kawai sai ya karɓu, kawai sai na ga to ai ni shikenan, ni ma zan zama wani a nan ɓangaren. Eh, ban yi shekara ɗaya ba gaskiya har yanzu. Ina tunanin wata na bakwai da ƴan Disamba haka, Disamba dai. Eh to na sassa abubuwa gaskiya da dama a shafi na TikTok. Dan da ba ni da abin da nake yi sai tallacen kayana na kasuwa. To daga baya ne kasancewa ta mutum mai ɗaukar wani salo sai nake yi wa mutane talallika sai nake sawa. To amma da dai aka fahimci cewa ina fitar da wani sauti wanda ba nawa ba, to wannan sautin da ya saba shiga kunnen al'umma, to yanzu gaskiya ba ni da wani bidiyo da nake ajiyewa a TikTok. Kawai illa in abu ya faru in zo in ƙara wa miya gishiri da kalan muryar da na san dama in bi an ƙara za zai ƙaru, kawai shine.
Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na shafin TikTok ke gabatar da Inda Yaya Nura Akwai Labari. Yanzu da haka maman 'yan Najeriya Aisha Buhari ta dubi Allah ta rangwantawa matashin nan, wai kuma in ce ɗalibin nan da ya katobarar sa hotonta ya kuma rubuta cewa su mama an yi bulbul. Shafin gidan jarida na BBC su suka bayyana cewa matashin ya shaƙi iskar yanci. Biyo bayan rangwame da agaji da ta yi masa, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi.
Eh, zan iya cewa ina fitar da wani sauti ne wanda a kunnen al'umma yake musu kama da muryar wancan ɗan jaridan, wato Nasir Salisu Zango, wanda in na yi magana da yawa kawai wasu sukan yi tunanin shi ne, tunda sauraro ne ba ganau ba ne ba jiyau ne. In dai jiyau ne kuwa da yawa al'umma in na yi abu kawai sai su ce ayi kawai kamar shi, dan wasu ma ba sa iya bambance sauti na da nashi matuƙar ba haɗawa suka yi ba. Wani zubin kuma a al'umma kowa dai da abin da yake cewa akai, amma dai ni gaskiya shine layin da na fi kai kuma a layin aka sani. Wannan muryar tasa da ita nake performing a TikTok a yanzu haka, saboda da an ce miki yan TikTok sun yi wani abu to lallai in dai fa na ji zaki ji zance na a gurin. To na kwaikwayi muryarsa ne saboda yawan sauraron sa tun alal hakikanin tun can da nasa saurare shi sosai. To kuma sai na zo ni ba ma shi na kwaikwaya ba a farko, amma da dai na fitar kawai sai na ga ai shi din kawai haka ya zama shi kawai. To tun da riga ya zama shi kawai sai na ce to ni ma bari in zauna. Kuma babban abin da ya sa na nace a ɓangaren saboda al'umma gaskiya suna karɓar line, Suna karɓar like sosai. Wannan shine gaskiya. Anya kuwa zan iya tuna, eh, zan iya tunawa, amma kamar na manta farkon dai. Sai dai akwai muryoyinsu dai da yawa gaskiya da na yi kala kala, saboda farko idan yayi abu sai in ɗauka in maimaita, ba ni nake ƙirƙirar nawa ba. Idan yayi audio ya fito, tunda shi audio ya fi fitarwa, kamar irin na almara haka na abin dariya, in yayi to ina ɗauka in yi. To daga baya ne sai na fara ƙirƙirar nawa, amma da yawa akwai bidiyoyi da na yi wanda dama kawai da na yi dama an san nawa ne da sunana a ciki, kuma sunana ya fita a ciki. Gaskiya bai taɓa ja min matsala ba. Dama tun a lokacin matsala ta guda ɗaya ne, shi kankin kansa mai yin muryar, idan har zai kasance na yi muryarsa wani ya yi tunanin shi ne a matsayinsa na mutum wanda ba ƙarami ba, wanda wannan harshen nasa yakan firgita wasu, to kin ga akwai matsala, tunda ni komai yi zan yi, shi kuma ba komai yake yi ba, a ka'idance yake. To wannan kawai shine barazanar da na samu na cewa ya kamata in samu ganin sa, to kuma na samu ganin sa. Da na samu ganin nasa, shi ma fatan alkhairi ya mun kawai. Daga haka kawai sai dan shawarwari da ya dora na a layin kiyaye abin da zai zama abin cece kuce a rayuwa. To hakan ne yasa shi kenan ni ma sai na dan saki layin da zai ja min matsala, sai na dawo layi na, na tsaya a matsayina na mai talla, kuma na tsaya a matsayina na mai kawo abubuwa a TikTok. Da zarar an yi abu ni ma in zo in dora a kai. Wannan shine. Eh, zan iya gwadawa, tunda a yanzu idan zan yi abu nakan yi kamar shi ɗin, zan iya gwadawa.
Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala FM ke gabatar da Yaya Nuran TikTok. Mai sauraro, wannan ita ce murya mai kama da ta Nasir Salisu Zango, inda Allah mabuwayi ya sa in na yi zance, al'umma da dama ba sa iya rarrabe tsakaninmu, har ma waɗansu sukan ce ina ma ina ma. Ana haka kuma sai ga babban gidan rediyon nan wato Dala FM ya minti tsaye, inda ma ya ajiye ni akan kujera mai laushi, har ma suka buƙaci cewar in ɗan ɗana musu wannan sautin wato na wancan ɗan jarida wato Nasir Salisu Zango. A halin yanzu za ku kasance da ni jin yadda na fara, shine ma zai zama cikamakin wannan rahoton wannan mako. Allah ya sa mu dace.
Wannan dai shine. Idan na posting ina samun comment na kowa ya ce ina burge shi. Kai kai kaza kana burge ni, wallahi yayi Nura kana burge ni, yayi Nura kaza da kaza kaza da kaza. Dan Allah ka gaishe min da babanmu da wannan muryar. Wance ce in gaishe mai da babansu, wani ma ya ce min, wasu ma suna Saudiya za su turo musu sako in gaishe musu da iyayensu, wasu kuma su bani aibi na ɗaurin aure in karanta musu, wasu kuma tallullukan su. To duk dai aka, amma comment ɗin da na fi fuskanta shine ina burgewa. Amma a wannan lokacin da ke na ɗan wasu bidiyoyi na ɗan sha zagi gaskiya, na sha zagi a gun mutane. Gaskiya abin da ya taɓa ɓata min rai shine wani wanda ban san kowa yi ba, amma na san ya sani. Ya zo ya taɓa min comment lokacin da na hau wata waƙa ta Tinubu da Rarara ya sa gasa, saboda ina so in ci waya na je ne wannan abu. Sai ya zo ya min wani comment cewar banza matsiyaci, ko wayar kirki ba ka da ita, amma ka zo kana tallan wanda bai kaza kaza kaza. To ya san da gaskiya, dan lokacin da ya min wannan maganar tabbas ba wayar kirki, ba zan ce mai ƙarya yake ba, gaskiya ya faɗa, amma ya san ni, amma ban ji daɗi ba. To amma ni ina da wani tsari a TikTok, idan kai mun abin da ban ji daɗin sa ba, ko zagin iyaye ko makamancin haka, kawai blocking nake gaskiya, ba na wani jira. Shi ma haka na ce, amma duk da abin ya min zafi sai da na rama. Ni ma yadda na tura mai sako, banza matsiyaci kai ma, ban ma san ko waye ba, ni ma na ce mai banza matsiyaci, kawai na blocking ɗinsa. Wannan dai shine abin da ya fi gaskiya ɓata min rai. Sai kuma da wani bidiyo da ne a kwanan nan, na ɗan yi wani abu, ni ban kama sunan kowa ba, sai aka dinga fassara abu. Sai wani ya zo yake ce min ai in dai raina mutane ne, raina in dai raina iyayen wani ne za a raina naka. Ni kuma sai na duba, ni ma iyayena masu daraja ne, kuma ni ban kama iyayen wani ba na faɗa ba. To wannan dai gaskiya shine abin da ya taɓa ɓata min rai. Amma banda nan, mutanen mu kin san kowa da irin comment ɗinsa. In za ki shiga comment za ki dinga ganin abubuwa da ba su dace ba ana yi wa mutum. Domin ba ma a kankin kaina ba, mutanen da suke tambotsai a TikTok, masu irin raye-rayen nan, masu washarere ɗin nan da ake yi da wani waye-waye a TikTok, ba wai daga su ba ne ba. Mutum mace ta zo ko namiji ya zo yana zagi na rashin mutunci, yana batsa, to gaskiya da yawa za ki ga ba daga shi ba ne ba.
Daga masu comment ne. Akwai comment ɗin da in aka yi dole ya haifar da mummunan raddi, saboda su kansu masu comment ɗin ba sa comment mai alkhairi. Saboda ni na taɓa ganin comment ɗin da ni na san wannan comment ɗin kawai tsantsan rashin kima ne sa aka yi shi. Ita kuma da aka yi ita ma ta fito ta rashin daraja, kin ga an tara an zama ɗaya. Kuma dama yan TikTok ga mu ga yadda muke.
Abota tarayya da mata masu kiba sun tabbatarwa da duniya alfanun auren mace 'yar lukulkuta, kuma a cewar su 'yan lukulkuta 'yan matan sun fa haƙuri da juriya da kuma kau da kai da kuma biyayya. Uwa uba ma sun fi tsigi tsilar nan daɗewa da kuma daɗaɗawa a mu'amala irin ta aure.
Eh to, misali ai duk wani TikTokers da zaki samu magana da shi ko zantawa da shi, matuƙar ya zo ce miki a TikTok akwai daraja fiye da rashin daraja, ai ya zalunci kansa kuma ya so kansa. Ina da hujja. A TikTok rashin mutuncin TikTok ya fi kimarsa yawa, ya fi darajarsa yawa. Domin kafin ka ga abin alakishe mu, ka samu abin Allah wadai ya fi 50 kafin ka samu guda ɗaya. Amma idan mutum yana so ya gane haka, zai iya zuwa, ko in dai yana so ya gane practical, ya gane gaskiya, ya je gaban mahaifiyarsa ya ɗauko waya ya shiga TikTok, duk bidiyon da ya kamo kai ya fita sai ya ƙare. A nan zai gane gaskiya. Shin TikTok darajarsa ta fi sharrinsa yawa ko kuwa? Ni na gaya miki babu wani TikTokers da zai gama kare TikTok ba zai iya zuwa gaban mahaifiyarsa ya ce duk bidiyon da ya kamo a TikTok sai ya ƙare. Wallahi ba zai iya ba. Shi ma sai ba zai iya ba. Ai ko wanda kake jin kake ganin mutuncinsa ba za ka iya barin komai a TikTok ka dinga kamo TikTok a gabansa ba, saboda kana shiga wani bidiyon kai kankin kanka in aka yi wani abu sai ka kalli gefe da gefe, ba wani ne kai kaɗai ka ji. A haka TikTok yake. Haka zalika tambadaddu a TikTok ai su suka fi yawa, su suka fi mutanen kirki yawa. Akwai na kirki da yawa, zaki ji wani in yana magana a TikTok sai ma kin yi like ɗinsa, kin yi following ɗin shi, har ma ki so ya follow back ɗinki. To akwai irin waɗannan, amma da yawa marasa mutunci kullun yayi su ake, kullun yayi su ake. Kullun na shiga TikTok wallahi na ga sabuwa ko sai na ga sabo. Ki ga katon mutum ya bi zama mace, ki ga mace ta zama namiji, ki ga zagin da in duk mutumin da ya samu tarbiyya ba zai ba. Haka zaki ta gani gashi ne na ta faru a TikTok, kowa ya sani yayi. Bayan magana dan ni na furta a'a, din kana hawa TikTok ka san akwai wannan, kuma ko ka ce babu ƙarya kake, ka san akwai. Ko kuma kana tunanin magana ta kana wasu wasi akai kai ma baka sani ba a matsayin ka na dan TikTokers, to je ka wajen mamanka ko in ce ka je wajen umma ka kura bolin ɗin wayar ka tas, ka kamo TikTok na minti 10, kar ka sauka da duk bidiyon da ka shiga. Wallahi ba za ka iya ba. So da akwai bidiyon da in ka shiga ma ba za ka yadda ta ji ba. Wannan shine kawai nake ganin gaskiya al'amari.
Hausawa na cewa ra'ayi riga. Yau dai za mu yi tsokaci akan Murja Ibrahim Kunya, inda za mu karɓi saƙonnin ra'ayoyinku amma a comment section. Wai alal misali ita dai Murja Ibrahim Kunya ta shahara a TikTok, kowa ya sani. To ni dai Yaya Nura na ɗauki Murja Comedians.
Eh, ta jan ba zan iya ba. Saboda in dai na aure ta, wajibi ne ta dinga ɗana TikTok ko da da wani account ne wanda ban sani ba. Wannan abin a jini yake. Ba zan aura ba wallahi. Ba zan aura ba. Na. Ai abin ya danganta da kishi, ra'ayi ne. Ku yi haƙuri yan TikTok, ra'ayi ne abin. Ta yi kai kana da ra'ayin ka aura in ma ta yi ba laifi, amma ni ina da kishi ba zan aura ba. Saboda ba yadda za a yi mutumin da yake performing a kan TikTok wai ka ce wai ya daina. A da in yi bidiyo za a biyo shi ana magana, wow wow, beautiful, nice, very nice, waye kaza da kaza, ana saving, ana ta ɗauki, wai ka ce kawai saboda ka aura ta daina. Ai ba zai yiwu ba. Ai ina tunanin ko da kai baka so za ta bi ta wasu hanyoyi ta dinga yi. Ƙarshe in kai mata magana ta ce da hijabi nake yi, ta nuna maka ai hijabi ta sa. Za ta ɗauko maka masu hijabi duk ta nuna maka ai da hijabi take yi. Amma ba zai yiwu ba, saboda su mata a TikTok kaɗan ne suke iya haƙura da rairayi, kaɗan ne, ba su da yawa wanda suke haƙura da rairayi su dinga iya magana su sa hijab su zo su yi wata magana ta mai amfani, ba su da yawa, ba su fa irga ba. Amma idan kika shiga, ni kana zai kika ce kina buƙatar ka miki tambaɗaɗɗu a TikTok kika samu kuɗi, da wuri zan ci, wallahi da wuri zan ci. A'a, kama suna zai zama kamar na yi rigima, na taro rigima ne. Wani? ‘Yan mata gaskiya akwai su da yawa, akwai su da yawa, amma ba wai soyayya ba. Akwai dai 'yan mata masoya da ƙawaye, abokanan hulɗa na yau da kullum.
Akwai su da yawa, wallahi sun fi 30. Sun fi 30. Ina da ita. Ina da Khadija. Ba ta TikTok. Ba ta TikTok. Ta fara muka samu matsala da ita, amma ta daina saboda ganin ba na so. Kin san kowa idan mutum yana son ka, to in dai son ka yake da gaskiya, to fa da yawa za ki ga yana kiyaye abin da baka so. To wannan shine dalilin da yasa ta daina. Nasarar da na samu a TikTok ta farko shine a TikTok, dalilin TikTok na samu kyauta daga shi wani abokin shi Nasir Salisu Zangon da nake kwaikwaya. Na samu kyauta daga wajen abokinsa, wato Magaji Musa Majiya. Kuma duk ta sanadiyar TikTok ne, saboda a TikTok ya ganni har ya samu full story na, ya bibi diddigi da address har aka kawo masa ni.
A yau kuma Sifofatu dai ana hannun Allah ana hannun Nijar, inda tun yanzu dai Safara'u mai tabara ta yi gum da bakinta, ba kuma a ji wani bidiyo da ta yi ko kuma wani audio ba kan batun kama mata gogon nata.
Na samu kyaututtuka gaskiya daga gare shi da dama. Na samu kyauta ta kuɗi, na samu kyauta ta kuɗi, kyauta ta kuɗi kai har ma mahaifiyata ta samu kyauta daga gare shi da kuma ƙannena.
Amma dai Murja Ibrahim Kunya ta ce ita fa za ta yi tattaki tun daga nan za ta shiga har ƙasar Nijar ɗin, inda ma ta ɗan yi sauye-sauyenta ko kuma in ce har da farfesun kaji.
Nasara ta biyu, dalilin TikTok a kasuwa na samu ɗagun ƙafa.
Ta ce za ta ziyarci gogon nata.
Dalilin TikTok na samu ɗagun ƙafa a inda zan dinga sara kaya.
To Ubangiji Allah ya bata nasara. Murja Ibrahim Kunya, idan fa kin shirya tafiya, ba muna da sako mai mahimmanci zuwa gare ki.
Na samu ɗagun ƙafa a inda bai ma ban kai ba, an ɗaga min ƙafa na shiga.
Ubangiji Allah ya kai ki lafiya, Allah kuma ya dawo da ki lafiya.
Wannan su ne nasarori guda biyu da nake alfahari da su sosai, wanda gaskiya abu ne wanda ko da kuɗi na in dai ba da ban wannan sanadi ba zai wahala a ce na samu shiga hakan, saboda in kuɗi ne akwai wanda suka fi ni ma ba su shiga ba. Amma saboda na riga na zama wani a TikTok, dan bidiyoyi na suna kin san ɗaukaka koya take ba wani baya raina ta. Sanadiyar haka na ɗan samu ɗagun kafa sosai a wasu al'amura, kuma alhamdulillah. To masu kallon mu, muna kuwa fatan alkhairi, kuma ni ina gaida kowa da kowa, musamman masoyana masu bibiyar shafi na, waɗanda suke ganin ina yin ba daidai ba, to Ubangiji Allah ya haska min daidai. Waɗanda kuma nake farantawa, na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.